Hassan Makeup ya karyata samuwan bidiyon Momee Gombe. A kwanakin baya ne update ta biyo ta kan Momee Gombe, inda ake zargin akwai soyayya mai ƙarfi da ta fita abota tsakaninta da Mima. Hakan ya sa cikin 'yan kwanakin nan wasu 'yan TikTok na ikirarin suna da bidiyon nata ita da Mima suna lashe-lashe. Sai dai daga bisani Hassan Makeup ya fito ya karyata samuwan wannan bidiyon, inda ya ce duk masu ikirarin na da bidiyon ƙarya suke, kuma suna hakan ne saboda mutane su tura musu kuɗi don ganin bidiyon.
Bayan zan ida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magana akan bidiyon Momee Gombe. Wallahi, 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 wallahi duk wanda ya ce iya da bidiyon Momee Gombe tana iskanci, wallahi yayi ƙarya, ko mace ko namiji, wallahi ƙarya ce. Duk wanda ya kan ku tura kuɗin ku a banza a yi a muku ƙarya, wallahi wallahi ƙarya ce. Wallahi na rantsi da girman Allah ƙarya ce, kuma Allah ya isan mata. Dan Allah jama'a, me yasa kuke irin wannan abin wai? Kuma kuwa su kira na ban ni da ban ni, kuma ko ina rani bana tura ba, ballantana ma ban ni da ni ban ni da irin wani abin, ban na barin shi a cikin wayata. Dan Allah dan annabi, duk wanda ya san zai tura kuɗin shi a tura mishi akan abin da ba shi ba. Na rantsi da girman Allah ƙarya ce. Wallahi babu alama bidiyo, ba taɓa bidiyo tun da uwar ta yi ta bidiyo a zirra. Mahaukaciya ce ita da duke ta mita ne ma ta rasa GLA fa gare ta.